Rahotanni daga jamhuriyar Benin na cewa an kama wasu sojoji bayan yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba. A cikin waɗanda aka kama har da waɗanda ake zargin su ne suka jagoranci yunkurin juyin mulkin. Majiyoyi sun ce an kama akalla sojoji 13, mafi yawan su na daga cikin waɗanda suka mamaye gidan talabijin na ƙasar domin sanar da juyin mulki, cikinsu har da wani soja da aka taɓa kora daga aiki. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cikin jawabin kai tsaye da aka watsa a gidan talabijin, ministan harkokin cikin gida na ƙasar Alassane Sa'idu ya ce dakarun gwamnati sun sake karɓe iko bayan da wasu sojoji suka bayyana a talabijin ɗin ƙasar suna masu iƙirarin kifar da gwamnatin shugaba Patrice Talon. Mr. Sa'idu ya ce wani ƙaramin rukunin sojoji ne suka yi yunƙurin tayar da hankali a Benin. Tun da farko, jagoran tawagar da ta yi ƙoƙarin yin juyin mulkin, Laftanar Kanal Pascal Tigri, ya bayyana a kafar talabijin yana kare matakin da cewa sun ɗauki matakin ne domin kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a cikin gwamnati. Wasu daga cikin 'yan jaridar gidan talabijin ɗin gwamnati an tsare su a lokacin da lamarin ke faruwa. Wasu ganau sun shaidawa BBC cewa sun ji ƙarar harbe-harben bindiga a cikin birnin. BBC ta samu tabbacin cewa shugaba Talon yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana nan a cikin birnin. Sai dai jami'an jakadancin Faransa sun ƙaryata rahotannin da ke cewa yana cikin ofishin jakadancin su. Jamhuriyar Benin na fuskantar tashe-tashen hankula da suke da nasaba da siyasa a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓen watan Afrilu na baɗi, inda aka hana wasu jagororin hamayya tsayawa takara, wasu kuma suke tsare. A baya dai shugaba Talon ya ce ba zai nemi wa'adi na gaba ba, tare da ƙin bayyana mutumin da yake so ya gaje shi. Yunƙurin juyin mulkin ya faru ne kwanaki kaɗan bayan kifar da gwamnatin shugaba Umaro Sissoco Embalo a Gini Bissau.
Shugaban Jamhuriyar Benin Patrice Talon ya lashe takobin hukunta duk wanda ke da hannu a yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasarsa a jiya Lahadi. Cikin jawabin da ya gabatar ga al'ummar ƙasar a talabijin, ya ce an kawar da waɗanda suka nuna tarjiya ta ƙarshe a yunkurin juyin mulkin, wanda hakan ya nuna cewa komai ya daidaita kuma har yanzu shine shugaban ƙasa. A safiyar jiya Lahadi ne wasu sojoji suka bayyana a gidan talabijin ɗin ƙasar, sannan suka sanar da cewa sun haɓar da gwamnatin shugaba Talon ɗin tare da dakatar da kundin tsarin mulkin ƙasar. Tun daga da wannan batu na tattauna da Mustapha Salihu, wani mazaunin Malanville da ke iyaka da Nijar, inda ya fara da yi mini ƙarin bayani kan halin da ake ciki yanzu a ƙasar.
Yanzu halin da ake ciki a nan Benin Republic, hankali ya soma kwantawa, mutane sun fara dawowa cikin hayyacinsu sakamakon cewa na nuna juyin mulki, to Allah ba ya ba da sa'a ba aka aikata shi.
Yayin zirga-zirgar mutane da ababen hawa.
Lallai ɗazu an samu tsaikon zirga-zirga da ababen hawa da sauran abubuwa. Amma yanzu nan hankali ya fara kwantawa, mutane sun fara walwala suna yin harkokinsu.
Shugaba Patrice Talon ya yi jawabi ga 'yan ƙasa. Me ya ce?
Eh, yana ba su haƙuri, ya nuna musu kowa ya kwantar da hankalinsa. Dama wannan abu ne ya zo kuma mai wucewa ne.
Yanzu su ina sojojin da suka yi wannan yunkuri na hamɓarar da gwamnatin?
A taƙaice, cikin halin da ake yanzu, sojojin da suka so su yi mai juyin mulki ya kama saura daga cikinsu kuma ya sa bincike suna ga hannun mahukuntan ƙasa.
Kamar har mutum nawa ne?
Wani sun nuna cewa yana kai mutum 12 ko kuma abun da ɗan haura haka.
To me 'yan ƙasa ke cewa game da wannan al'amari da ya faru?
Wasu 'yan ƙasa sun nuna alhininsu na goyon bayan cewa suna son a yi haka. Wasu kuma ba sa son a yi wannan abu.
An tsaurara matakan tsaro a yanzu a sassan ƙasar?
An daɗa musamman can sama gefen Kwatano. Amma nan hakan nan ba a sa wani ƙarfafawa akan matakan tsaro ba haka.
Wanne ɓangare kenan inda kake?
Ina gefen bakin boda Malanville.